Ƙungiyar siyasa ta Kwankwasiyya a jihar Kano ta ƙaryata zargin da ake yi wa mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam Gwarzo na cewa ya yi sama da faɗi da naira biliyan 1 da miliyan 100 na kuɗaɗen gwamnati. Ƙungiyar ta ce tana da takardu da ke nuna cewa an saki kuɗin ne da sahalewar gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, saɓanin yadda wasu ke ƙoƙarin nuna cewa mataimakin gwamna ne ya yi amfani da kuɗin ba bisa ƙa'ida ba. Wannan na zuwa ne bayan da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ba mataimakin gwamnan takardar sanarwar fara matakin tsige shi daga muƙaminsa. Majalisar ta ce zargin da ake yi masa ya haɗa da aikata manyan laifuka na rashin ɗa'a a ofis, amfani da iko ba daidai ba da kuma karya amanar jama'a. Sai dai ƙungiyar Kwankwasiyya ta bayyana cewa zargin ba shi da tushe, tana mai cewa dukkan kuɗaɗen da ake magana a kai an fitar da su ne bisa tsarin gwamnati tare da sahalewar hukumomin da suka dace. Masana sa ido kan harkokin siyasa a Kano na ganin cewa wannan lamari na iya ƙara zafafa rikicin siyasa a jihar, musamman ganin yadda ɓangarorin siyasa ke ta bayyana ra'ayoyi mabambanta kan lamarin. Har yanzu dai ba a ji cikakken martani daga mataimakin gwamna kan matakin tsige shi ba, yayin da ake sa ran Majalisar Dokokin Jihar za ta ci gaba da bibiyar lamarin bisa tanadin dokoki. Masana na cewa irin wannan rikice-rikicen siyasa na iya shafar yadda harkokin mulki da gudanar da ayyukan gwamnati ke tafiya a jihar Kano. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.